Gidan 'Yan Bariki, kashi na 11. A ɓangaren Taj da Suhana kuwa, washe garin ranar da suka zo, ya shirya mata komai na tafiya ƙasar Dubai. Ƙarfe 2 na rana jirginsu ya tashi sai ƙasar Dubai. Bayan sun sauka, gidansu da ke cikin garin ya sauka, saboda har kamfani yake da shi a garin. Ko yanzu ma wani aiki ne ya kawo shi na wata 7 zuwa 8, da ya kammala zai dawo gida Najeriya. Da yake babban jami'in sojan sama ne. Suna isa gidan, bedroom ɗinsa ya shiga ya wanka, ya bar Suhana a falo. Bayan ya shirya ya fito, da kallo ta bi shi, ya yi mata kyau sosai. Ta ce, "Ya Taj, ka yi kyau fa." Yadda ta faɗi maganar ta ba shi dariya. Ya ce, "Thanks." Yana zama kan kujera ya kunna TV kafin ya fita zuwa anjima. Shiru falon ya, Taj hankalinsa na kan TV. Suhana ta ce, "Wai kai ya Taj, baka magana ne?" Bai ɗago kansa ba ya ce, "Mm." Ta ce, "Ka ga fa tambayar ka nai, ba zagi na ce ka yi ba." Sai lokacin ya kalle ta da mamaki yadda ta sauya mai magana. Kai, amma wannan yarinyar akwai masifa. Ganin ya tsira mata idanu, ta cika bakinta da iska ta fitar, sannan ta ce, "Ka daina kallo na haka idan ba za ka yi min magana ba." Kawar da kansa ya yi tare da ɗaukar wayarsa da ke ringing ya bar falon. Yana ɗaga wayar bayansa ta bi. Harabar gidan ya fita yana waya cikin harshen Larabci. Tsaye ta tana kallon shi yanda yake zuba Larabci, abin gwanin ban sha'awa. Sai da ya kammala wayar ta je gabansa ta tsaya, kana ta ce, "Ya Taj, dama Balarabe ne kai, baka taɓa gaya min ba?" "In," kawai ya ce mata. Sam ba ta jin daɗin yanda yake amsa mata magana. Cikin falon ta koma ta bar shi nan tsaye. Shi ma ciki ya shiga ya shige bedroom ɗinsa. Ya sauya kaya zuwa suit blue da black ɗin takalma sau ciki. Ya yi masifar kyau kamar ba shi ya yi kansa ba. Ya saka agogon azurfa mai masifar tsada tare da feshe jikin shi da turaruka masu ƙamshi, sannan ya fito. Zai fita ya dakata ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Amma akwai abin da kike buƙata ne?" Ɗagowa ta tana ƙare mai kallo, kana ta ce, "Uhum." Jin yadda ta yi mai, shi kuma ya fita ba tare da ya ce mata komai ba. Da idanu kawai ta raka shi. Ita mamaki yake bata, wannan muskilin mutum ne mai wuyar sha'ani. Barin falon ta ta shiga bedroom ɗin da yake kallon nashi ta yi wanka. Ta shirya cikin doguwar rigar abaya golden ash color. Ta yi kyau masha Allah, abinka da mai juna biyu. Ta yi wani haske, fatar ta sai sheƙi take. Wata ƙofa ta gani cikin falon ta shiga. Kicin ne babba, duk wani abin da ake buƙata akwai. Girki ta ji tana son yi, nan ta fara kiciniyar girki. Tuwon semo ta yi da miyar ganye. Kana ta haɗa musu mango juice, ta gyara komai kamar ba ta yi aiki a kicin ɗin ba. Sannan ta fito falo. Taj kuwa yana fita kamfani ya wuce, saboda yana da babban meeting da zai yi da wasu baƙin Turawa. Ɓangaren abban Suhana kuwa gaba ɗaya ya rasa abin da ke yi mai daɗi. Hajiya Liba ta zo ta tasa shi a gaba dole sai ya je ya dawo da Hajiya Binta saboda wani mugun nufinta, amma ya kasa tafiya saboda ya san waye Alhaji Ibrahim. Hajiya Kulu kuwa Jamal ya tasa ta a gaba dole sai ta bar shi ya tafi neman Suhana. Ta ce, "Jamal, wai kai in tambaye ka, ina ka san Ilham ne? Ina kuka haɗu? Na ji kana kiranta da Suhana. Alhalin Zainab ne sunanta na asali, mahaifiyarta ce ke kiranta da Ilham." Shiru ya kana ya ce, "Idan na baki labari zaki bari na je neman ta?" Wani murmushi ta kana ta ce, "Me zai hana Jamal? Ai dole ni ma na taya ka neman ta." Sosai ya ji daɗin maganar, kana ya gyara zama ya ce, "Wata ranar Alhamis da yamma na fito gidanmu, na haɗu da wasu ‘yan mata guda uku masu masifar kyau tsaye a bakin titi suna neman abin hawa. Shine na rage musu hanya na tambaye su inda zan kai su. Ɗaya daga cikinsu mai suna Afiya ta ce, 'Bawan Allah, duk inda ka kai mu.' Na ce musu ban gane ba. Shine suka ban labarin gaba ɗaya su uku babu wanda ya san wani tasha suka haɗu. To shine suka yanke shawarar zuwa cikin gari ko za su samu wurin zama. Ita dai Afiya gudowa ta yi gidansu saboda mahaifinta Allah ya yi mai rasuwa. Kishiyar uwarta ke azabtar da ita, tana ɗora mata yawon talla, har wani ɗan masu kuɗi ya yi mata fyaɗe. Shi ne babanta ya kore ta daga gida. Sai ɗayar mai suna Laila, muna ce mata Lili, ita kuma danginta ne suka yi ƙoƙarin kashe ta saboda ta karɓi addinin Musulunci saboda ƙabila ne. Shi ne ta samu Allah ya tseratar da ita. Sai na tambayi ɗayar yaya sunanta, shine ta ce min sunanta Suhana. Na tambaye ta me yasa ta baro gidansu, shine ta ce min ita marainiya ce, ba ta da kowa. Haka na kai su wani gida da ke unguwar Mabira, ana kiransa da gidan 'yan bariki. Na kama masa hayar ɗaki guda, na siyo musu kayan abinci. To dai tun lokacin na ga Suhana na ji ta burge ni, ina sha'awar ta sosai. Haka na zauna da suna har suka dafa abinci muka ci tare.
Haka dai na rinka jan su da hira har muka ɗan fara sabawa, saboda na kula Sahana ce kawai bata saki jikinta ba. Sa'afiya ko duk sun saki jiki. Muna hira har dare yayi. Na yi musu sallama akan gobe zan dawo, na wuce gida. Washe gari tafiyar gaggawa ta kama ni zuwa Abuja, har kwana 2 zan yi. Sai bayan na tafi na tuna ban je na sanar da su ba zan yi tafiya. Gashi babu wacce take da waya a hannunta. Bayan sun tashi da safe suka dafa indomin da na siyo musu. Kana Sahana ta je kasuwa ta siyar da sarƙar zinarin da ke wuyanta. Tana son ta siya sabbin kayan sakawa saboda bata zo da komai ba. Haka suka fita ba tare da sun rufe ɗakinsu ba. A lokacin 20,000 na ba su ko za su buƙaci wani abun kafin na zo. Suka je kasuwa, Sahana ta siyar da sarƙarta, nan ta siya kaya, su ma ta siya musu, da duk wani abu da suke buƙata na sakawa. Kana ta siyo musu wayoyi da komai suka dawo gida. Ko da suka shiga ɗakin an kwashe musu komai da na siya musu har ƙatuwar katifar su. Suka tambayi mutanen gidan, kowa ya ce bai san wanda ya ɗauka ba. Gashi sun kashe kuɗin gaba ɗaya. Haka suka zauna zaman jira na amma shiru, ga yunwa ta kama su. Gashi kuma Sahana zazzaɓi ya rufe ta. Sai wani matashi mai suna Kamal da ɗakin sake kusa da nasu ya ba su abinci. Kana ya ba su ki ɗin ɗakin sai ya ce su kwana a ciki, saboda shi a gidansa yake kwana. Haka Sahana ta kwana da zazzaɓi babu magani. Da safe Kamal bai dawo ba. Haka suka yi ta zama da yunwa, ƙarshe suka yanke shawarar fita. Bayan sun yi wanka suka shirya cikin ƙananan kaya. Lila ta ce ma Afiya me za su yi idan suka fita. Afiya ta ce duk abin da ya samu ko da bariki ce, idan ba haka ba yunwa za ta kashe su. Haka suka fita, kan hanya suka haɗu da wani alhaji, ya ɗauke su a mota suka je hotel. Da Afiya da Lili suka biya mai buƙatarsa, ya ba su miliyan 2 suka raba. Kana ya maido su gida lokacin yamma ta yi. Washe gari suka fita kasuwa suka yi sayayyar komai, har da kayan ɗaki suka siya. Sannan suka yi wa mai gidan magana za su ɗauki hayar sabon ɗaki mai ban ɗaki a ciki, ya ba su suka biya kuɗi. Nan suka zuba kayansu, nan fa duniya ta dawo musu sabuwa. Suka fara harkar bariki suna samun manyan kuɗaɗe, saboda ban dawo ba sai kusan sati 2. Ina dawowa gidan na je. Sahana kawai na samu a ɗaki, Safiya sun fita. Nan take ta bani labarin abin da ya faru. Duk yawon da Safiya suke ba ta biye musu. Bayan sun dawo na ba su haƙuri akan rashin gani na tafiya na yi. Shine na ce da Sahana zan yi tafiya ta koma gidana da ke Bafarawa Estate. Bata yi musu ba saboda na kula kamar a takura take. Na ɗauke su da mota zuwa gidan. Ranar nan suka kwana, washe gari suka koma gidan 'yan bariki. Nan na fara ƙoƙarin shiga jikin Sahana. Na samu kusanci da ita sosai har muka fara soyayya. Lokacin da na samu damar karɓar budurcinta, daga lokacin na mayar da ita tamkar matata. Tana biya min buƙata, ni kuma ina yi mata duk abin da take so. Wasa-wasa idanunta suka fara buɗewa, saboda Sa'afiya sun zama manyan 'yan bariki. Nan ta fara biye musu, ina hana ta amma ta ƙi, har ta kai ga Sahana ta wuce Sa'afiya nesa ba kusa ba. Haka muka ci gaba da rayuwar bariki kusan shekara 5, har na yi aure bata sani ba. Duk a tunaninta aure zan yi. Ban fahimci ina son ta ba sai lokacin da na neme ta na rasa. Na yi neman ta ruwa a jalla amma ko labarin ta ban samu ba ko wurin ƙawayenta. Tun daga lokacin ne na shiga damuwa da tashin hankali. Har matar da na aura ta gaji na sake ta. Bayan momi ta yanke shawarar na zo wurinki, ranar da zan zo na same ta a gidana, shine ta ce ita ma Kano za ta zo, shine muka taho tare. Ashe nan ne gidansu. Jamal ya ɗan yi shiru sannan ya ce, amma me yasa ta bar gidan nan? Jamal ya tambayi Hajiya Kulwa. Numfashi ta sauke kana ta ce, aure babanta zai yi mata da ɗan ƙanwarsa, shine ta gudu saboda ba ta son sa. Sati ɗaya da ya gabata babanta ya ɗaura mata aure da yaron, da sunan idan ta dawo gidansa kawai za a kai ta. Jamal ya ce, to yanzu idan na ganta, dole fa sai ya sake ta, ko zan iya aurenta? Kulwa ta ce, ai wannan mai sauƙi ne. Jamal ya ce, to shikenan, ba damuwa. Jirgin yamma Jamal ya biya koma Sokoto. Alhaji Ibrahim kuwa ɗansa ya kira da ke karatu a garin Kano, ya ce ya je kotu ya shigar da ƙarar Alhaji Ahmad da ƙanwarsa da kuma Hajiya Liba akan zargin salwantar da 'ya'yansa mata guda biyu, tare da sakin mahaifiyar yaran akan ta nemi sanin inda suka kai mata 'ya'yanta. Sai ƙara ta biyu, dukiyar mahaifiyar yaran da ke hannunsa, ya ce ba zai bayar ba. Yaron ya tambayi mahaifinsa abin da yake faruwa, amma ya ce ya yi abin da ya saka shi kawai, daga baya zai ji komai. A gaban Binta Alhaji Ibrahim ya yi magana da ɗan nasa. Bayan sun kammala wayar ta ce, Yaya, wace unguwa Zainab take na je na duba ta? Shiru yayi, sai da ta kuma tambayar sai ya ce, Fatima, please ki daina tambaya ta Zainab, ki bar ni in ji da wannan ɗan iskan mijin naki. Shiru tai bata sake maganar ba. Sai bayan ya fita Binta ke tambayar matarsa, amma ta ce ta bari idan Alhaji ya natsu komai ya daidaita zai sanar da ita. Zainab ɗayar ‘yar uwarta ce, kun san su uku ne, shi Alhaji Ibrahim, sai Fatima wadda yanzu muke cewa Hajiya Binta, sai kuma Zainab ɗin. Gadan-gadan Jamal ya haukace garin Sokoto neman Sahana lungu da saƙo, amma shiru. Lilu ko kiran Jamal ta ta sanar da shi komai, ya ce shi san bai san abin da ke faruwa ba, amma bari zai binciki Jamal, anya ba shi ya sace ta ba. Kwana 2 Kamal yana neman Jamal, sai a na uku suka haɗu. Kamal ya ce, Jamal, ina ka ajiye matar mutane? Kallon rashin fahimta Jamal ya yi mai ya ce, wace matar mutane? Ka ga Kamal, ka bar ni da abin da yake damuna. Har neman ka na yi ban ganka ba, na ji ko Sahana ta zo wurinka, amma ko wayar ka ba ta shiga. Kamal ya ce, yanzu Jamal kana nufin ka ga Sahana? Nan Jamal ya sanar da shi abin da yake faruwa. Cikin tashin hankali Kamal ya ce, aure kan aure kenan. Suhana da aurenta fa. Ka san Muhammad Sultan Yusuf shine mijinta fa. Yanzu haka neman ta ake yi, shine na zo wurinka. Na san ba za ta wuce zuwa gidanka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kawai abin da Jamal ke furtawa shi da Kamal. Gaba ɗaya kansu ya kulle. Yanzu ko ina za su ga Suhana? Kamal ya ce, yanzu fa idan mutane suka samu wannan labarin, sun samu abin yaɗawa a yanar gizo da shafukan sada zumunta. Kaga siyasar mahaifinsa ta lalace, saki uku fa ya yi mata. Lila ta ce ta samu gwajin PT a ɗakinta, ɗauke da alamar tana da juna biyu. Kaga kenan da cikin Sultan ta bar gidan ba tare da sanin ya sake ta ba. Jamal ya ce, kutumar uba, yanzu matar tawa da cikin wani ta fita, har na fara murna ina ganin ta za a ɗaura mana aure, saboda babu auren kowa a kanta, to wallahi duk lokacin da na ganta sai na zubar da cikin, don ba zan yarda ta haifa min ɗan da ba ni ne na yi cikinsa ba, sannan kuma ni ne mutum na farko da zan fara yaɗa wannan labarin. Ashe gwamna karuwai 'yan bariki ya aura. Kamal ya ce, Jamal, wai me yasa baka da hankali? Yanzu idan kai haka me ya ribar ka? Dariya ya kana ya ce, saboda mahaifina shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar adawa, kaga ina da riba har da la'ada. Shiru Kamal ya saboda bai taɓa tunanin haka za ta kasance ba. Yanzu ya zai yi kenan? Can ya ce, Jamal, idan na taimaka ma ka ga Suhana, kuka yi aure, ba za ka yaɗa wannan labarin ba? Jamal ya ce, eh, amma fa idan ba a ganta ba, ko ni na ganta da kaina, to a ranar zan yaɗa labarin komai. Kamal ya ce ya yarda. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.